Yana da ɗa, ɗan shi ma yana da jikoki, amma shi kuma yanzu ga ya an mashi sabuwar haihuwa. Da Allah in ba ɗauka alhaki ba, me yake ne?
Ba mu kyauta ba.
Ɗan shi ga can, amma kuma wai ga sabuwar haihuwa an yi mashi.
Gaskiya ne.
Ɗanka wani ya gama digiri, ga yanzu ga yanzu yanzu na gashi kuma an maka sabuwar haihuwa, me za ka yi da shi?
Ya kamata a gyara.
Ya kamata ya zama kana da kan gado, kana da tunani. Waɗanda ka haihuwa ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da su, tun da auren nan ma Allah cewa ya in dai baka da hali ba dole ba ne, amma idan kana da hali, duk abin da zaka haihuwa ya rage naka.
Gaskiya ne.
Dai kana iya ba da kulawa. Kuma sannan akwai mutum ya zama ma yana jin maganarka. Shin adadin wannan kwatsa-kwatsan da kai, yaushe za su ji maganarka?
Gaskiya ne.
Saboda Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka wajibi ne irin waɗannan abubuwan sai an lura, saboda bai daga cikin abin da za a tambaye ka lahira a ce to kai 'ya'yanka nawa, ka faɗi adadin 'ya'ya a ce wuce, babu.
Babu.
Hauka ne kawai na wannan hadisin da ya ce wai in talauci ya ma yawa ƙara aure, in ya ƙara ƙaruwa kuma ƙara aure, in ya ƙara ƙaruwa ƙara aure, wai haka za ila an tazawwajar rabi'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bahaushe ya yi aiki da wannan hadisi.
A to ai saboda son rai, ai biyan buƙata ce. Ai za ga hadisai nan na maganganu iri iri ba su yi aiki da su ba, amma wannan tunda buƙata yana aika mashi da abinci, so yake yayi karatun Qur'ani.
Gaskiya ne.
Akwai wanda kuma ya ɗiba ya kai ne ya zuddo saboda a bashi hili ya ƙara kwankwatso wasu.
Subhanallah.
Kawai iyaka maganan nan kenan.
Kamar shara ce.
E, shara ce, ya tattara ya tattara sai ya zuddo, ana nan ana nan kuma sai ya ƙara tara wasu, sai ya ƙara zuddowa. Da za a tattaro 'ya'yan shi da ya kai makaranta a ce to ya maido su gida, ko ɗakin da za su kwana bai da shi.
Gonar shi ma sai ta mai kaɗan.
To ai ga kuɗin makaranta fa na yaran shi bai da biya ba, amma in ya samo wasu kuɗi sai ko sai ya ta neman aure. Wasu 'ya'yan fa gashi ana bin shi kuɗin makaranta bai biya ba, amma kuma sai ya je ƙaro aure. Kuma 'ya'yan can bai aika musu da abinci. Yanzu Allah cewa ya adalci, hatta wanda ba musulmi ya kai mashi adalci. To sai zama ka haihi 'ya'ya wasu waɗanda suke gida ana dafa musu abinci ana ba su, amma wanda ka ɗauka ka kai makaranta baka aika mai da abinci. To me dalili? Karatun Qur'anin da yake laihi ne?
Ya ce cikin akwashin manzon Allah.
To Allah rama tambayar da zan yi shi, a buɗe mai ofe mana. Ai ba magana fa a ce yayi nisa yanzu ba ga ofe ba, a buɗe mai yaron ofe mana. Duk sanda aka so abinci na gida, shi kuma a tura mai nashi ya riƙa saye.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne, tunda haƙƙin shi ne.
Haƙƙin shi ne. To ai ciyar da shi wajibi ne. Allah cewa ya warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Warzuquhum fiha, ku ciyar da su cikin dukiyar nan ta uba, waksuhum, kuma ku yi masu sutura cikin dukiyar uban.
Gaskiya ne.
Dan da ka haihuwa yanzu shi sai an neman mai ba, sai an kawo ma aya dan ka haihi dan ga haɗiyar wani nan ka auro ka kawo ta gidanka, kullum sai ka bata abinci. Ko ita dan akwai abin da take baka? Hmm? A ka dai faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Ɗiyar wani ce fa.
Ƙwarai.
Ka kawo ta gidanka, kullum sai ka bata abinci, amma kuma ga ɗanka da ka haihuwa kawai da ka san kayi gigi ka karkace ka ɗigo shi ya zo duniya, wallahi sai ka riƙa bashi abinci, sai ka riƙa bashi abin sha. Ya zama ga 'ya'yanka nan gida an dafa abinci an ba su sun ci, shi kuma ga ya can yana jin yunwa. Duk sanda ya jin yunwa, wallahi sai an rubuta ma zunubi, dan Allah ne ya ce ka bashi wannan abincin, ka bashi abin sha.
Ƙwarai kuwa.
Duk sadda nan gida ka ba waɗannan suka ci abinci, shin akwai bambanci ne tsakanin ɗan da ka haihuwa da mace da namiji, da wanda ya tafi da wanda bai nan? Allah gaya maka ya ko a gado li zakari misul hazzil.